Assalamu alaikum. A gafarce ni. Assalamu alaikum jama'a. Yanzu za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya akan dai text ne. Kamar yadda kuka gani, yanzu na rubuta text ɗina a nan, duk yanda yake na tafa layi biyu. Mu bar shi a layi biyu. To muna so mu yi ne akan alignment. Alignment watan yadda za a jera rubutu, ko ya zama a hannun hagu ko ya zama rubutun a hannun dama, kamar yadda ake yi a Arabiya, ake fara karatu, ake fara rubutu daga hannun dama. Wannan alignment muna samun shi dole duk rubutun da za mu yi. Kamar yanzu wannan rubutun na so ya dawo nan tsakiya. Idan na yi highlighting ɗin rubutuna daga nan ba ɗin, za mu ga an ce align text left, a hagu kenan. Nan kuma zai ce mana center alignment, nan kuma zai ce mana right alignment, zai kuma ce mana justify. Na tun da dama center muke so mu kawo, kuma ga shortcut key ɗin nan yana cewa control da E, wato control E. Idan kai danna daga nan, kai clicking a nan, za ga ya koma center. Haka idan kana so ka dawo da rubutun ka dawo hannun hagu, ka danna alignment, ko kana so ya koma hannun dama, zai koma can. In ka ce justify, zai aje shi daidai inda ya kamata a rubutun Turanci ya kasance. Dama da hannun hagu ake farawa. To wa'annan su ne. Idan na danna control da E, za ku ga ya koma tsakiya. Control da R, za ku ga ya koma dama. Control da L, za ku ga ya koma hagu. To wa'annan su ne alignment kamar yadda muka fahimta daga wannan ɗan bayanin da muka yi. Shine yanzu za mu tsaya a nan, sai karatu kuma na gaba za mu.